Allah ya saka wa malama da alkhairinsa. Abin da za mu iya malama da shi shi ne kawai mu saurara kuma mu amfani da shi. Saboda mu tabbatar da wannan hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kowa ya yaqdi Allahu bi rajulan wahidin khayran laka min an takuna laka humrun na'am. To yana nufi insha Allah za mu tabbatar da kan malama. Saboda da kuma za su yi insha Allah da dalilin. Ubangiji Allah ya ba mu ikon amfani da abin da za ta faɗa mana.
Ko in sa ta a nan? Bari mu ga insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ana ji na? Sai dai mu sa a jiki. Nan ba zan iya ta riƙe ta. Still ta yi amma bari mu gwada miki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Ali bin Uthman ko yawa, a wannan unguwa da aka Kurmin Mashi ga Kaduna, a wannan taro mai albarka da haɗin gwiwa na waɗannan 'yan uwa masu albarka, ɓangaren majalisi na masallaci da kuma ɓangare na matasa na sunna masu ƙoƙari da gwagwarmaya ɓangaren da'awa da wayar da kan 'yan uwa mata, wato Safinatu Najati, suka shirya mana shi a wannan safiya mai albarka, 21 ga watan Rabi'u Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda shine yayi na'am wanda shine ya daidai da 7 da watan 10 ko shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda sanarwa ta riga da ta gabata, zaman namu ko matashiyar zaman namu a yau shine kimawa mutuncinki rigakafi. Shi a Hausa duk abin da aka ce rigakafi, da Hausa suka ce wai ya fi magani. Ma'ana wani abu ne wanda yake tunkarowa na cutarwa, ko a gangar jiki mutum ya ji sa, ko kuma duk wani abu da yake da alaƙa da shi wanda zai zo ya cutar da shi, sai a ce ka riƙi rigakafi a kan wannan abu. Ma'ana ka riƙi katanga, ka gina wata ganuwa tsakaninka da wannan abin da zai iya zuwa ya illata ka tun gabanin ya zo ya same ka. Shi sa aka ce ya fi magani, domin magani ana yin shi ne idan illa ta riga ta auku, matsala ta samu, ciwo ya riga ya shiga jiki, sai a ce magani. Amma kafin ya zo shine ake cewa rigakafi. Tun an ce mutunci a gurin ya mace, ana magana ne akan wani taska da yake mai matuƙar tsada a gurin mace, musulma take ma ko ba musulma ba. Mu koma tun daga asali, domin ga duk wanda yake da bibiya na abin da ya shafi nusus ɓangaren Alƙur'ani mai girma ko ingantacce sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, zai samu fahimta na cewa ita mace a asalin halittarta da ɗabi'arta da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗabi'antar da ita a kai, ba tare da ta samu wasu gurɓatattun lamura sun shige ta ba, to ana so a ganta ne akan mutunci. Ganin ta akasin haka to ya saba ma ɗabi'ar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta a kanta. Misali na farko da za mu buga wanda zai tabbatar mana da cewa ita mace akan mutunci, akan kamun kai, akan kunya, akan sanin ta kamata aka santa. Allah Maɗaukakin sarki da yake ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya fito daga garinsa ya tafi Madiyan. Allah ya ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Ɗaya daga cikin 'yan mata guda biyun nan da ya haɗu da su a wannan guri da ya je ya zauna a ƙarƙashin bishiya yana hango makiyaya da suka zo suna ɗiban ruwa. Ɗaya daga cikinsu sai ta zo ta taho ta nufato shi tana tafiya a yanayi na kunya. Kenan ita mace a komai nata ana so a ga ta bambanta da namiji, tafiyar ta ma kunya take yi a cikinta, tana yin yanayin tafiyar da za a ce wannan ba ballagaza ba ce, wannan ba bata san kanta ba, wannan tana tafiya kamar ta namiji. A'a, kazalika kunyan nan tata da fitrar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ta a kai ita ce dai ta hana waɗannan 'yan mata guda biyu suka ƙi shiga cikin turmutsutsin maza, su ma su je su shayar da awakinsu ko dabbobinsu da suke tare da su a wannan lokaci. Tunda makiyayan da suka zo suke shan ruwa a wannan gurin ko suke shayar da dabbobinsu duk maza ne, su kuma su biyu mata 'yan uwan juna sai suka koma gefe suka tsaya saboda me? Mutunci da kunya. Sai da suka bari tukunna waɗannan suka gama, sannan za su zo su kuma su, ko da wannan zai taɓa jinkiri ya wahalar da su bisa sama da ɗabi'ar abin da suka sa a gaba. Walamma warada ma'a Madyan wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatubukuma qalata la nasqi hatta yasdura ri'a. Ba za mu shiga cikin wannan cuɗeɗeniyar ta maza ba, mu muna nan gefe har sai waɗannan sun gama, sannan za mu je mu ma mu namu a matsayin mu, saboda mu mata ne. Ashe mutunci a cikin ɗabi'u yake na ƴa mace. Sannan da duk macen da take cikin daidaitaccen hankalinta, ba ta samu wani baƙon tunani ko aƙida ya gurɓata mata tunani ba, to ba za ta so ta riƙa gogoriya da maza a cikin lamarinta ba. Sannan duk sanda za ta samu sauƙi, to tana ganin gwara min in zauna, gwara min in kawwame, ko da ina da lalurar wani abu, in dai akwai namijin da zai wakilce ni. Wannan ce ta sa da suka tafi gurin mahaifinsu sai ta ce ya abati sta'jirhu inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Babana, ka ɗauke shi aiki mana, wannan ya zo ya riƙa fitan mana da dabbobin nan, yana kai mana su kiwo, suna shan ruwa, suna yin kaza, mu mu huta mu zauna a gida, saboda dama asali ba aikin wa ba ne, ba aikin mace ba ne ba, lalura ce ta sa su suke fitowa suna yin wannan aiki. Mace a ɗabi'arta ta sanya sutura wadda take za ta kare mata mutuncinta, za ta rufe mata duk wani abu wanda yake idan ya bayyana a gare ta illa ne da nuna sanin rashin daraja ta kai. Wannan abu ne da yake a cikin ɗabi'ar mace. Madubiyan da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin suratul Naml, issar Annabi Sulaiman da wannan malikatu Saba, ma'ana sarauniya ta garin Saba. Lokacin da ɗan aikensa ya je gare ta, ta taso ta zo wurin Annabi Sulaiman, aka ce da ita shigo, an ba ta izini. Qila laha dukhuli sarh, falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Mahallin shahid, an ce ta shigo. Malamai suka ce da ta zo za ta shigo sai ta ɗauka cewa wannan gurin wani tangaras ne, wani abu ne da in ta sa kafar ta ruwa zai iya taɓa ta saboda kayan alatun da ke gurin. Sai ne kashafat an saqaiha, sai ta ɗage tufafinta saboda tana ganin kar ta taka wannan wurin ruwa ya jiƙa mata kayanta. Ashe sutura tun kafin ta anshi musulunci ma ga ta a suturar ta zo, wanda ƙafafunta ma da suka bayyana sai da Alƙur'ani ya ba da labari na cewa ta ɗage ƙafarta saboda lalurar da take tunani na kar ta jiƙa jikinta, wanda wannan ne yasa ƙafafunta suka bayyana. Wannan duka misali ne na mata tun kafin shaiɗan ya zamanto ya shiga cikin al'amuran mata, ya kawo baƙin al'adu, baƙin ɗabi'u, baƙin tunani, baƙin aƙidoji wanda suka kautar da mata daga wannan daidaitaccen tunani da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su a kai. Fitra wadda take salima ya zo sai yake ƙoƙarin sai ya rusa mace akan wannan al'amari. Shi kamun kai da mutunci izza ce a gurin ƴa mace, ɗaukaka ce a gurinta. Duk mutum da aka ce ba ta da mutunci, ba ta da kamun kai, to ba ta da wata kima a cikin al'umma. Ko abokan rashin kyautawar tata suna tare da ita, suna more rayuwarsu da ita, suna kashe ƙwarƙwatar idonsu da ita, amma ko ba su ganin ta da mutunci. Misali ɗaya tak shi ne da za a ce wani abu zai faru da ita wanda za ta buƙaci a ce su tsaya mata su zajirce mata, lokacin za ta gane ba ta da wayo, lokacin za ta gane ashe ba ta da wata alfarma a gurinsu. Don haka al'iffa tana daga cikin manyan sifofi Da mace musulma ya kamata a ce ta riƙo da ita, kuma tana zamantowa abin yabo gaba-gaba idan ya zamanto mace ta siffanta da wannan. Mu duba mu ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yabi mahaifiyar Annabi Isa na Maryam alaihi salam, ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Abinda Allah ya fara yabanta da shi kenan, kamun kanta da mutuncinta da ta riƙe. Allah sai ambace ta da wannan saboda abu ne mai tsada a gurin dukkanin wata mace wadda take musulma. Ado ne a gurinta, ƙawata ta yake yi. Ko neman aure aka zo aka ce yar gidan suwa ne, idan mai mutunci ce, mai kamun kai ce, mai sutura ta kamala ce, ba ta ballagazanci, ba ta kaza, an tashi za a ce yar gidan mutunci ce, mai tarbiyya ce, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Amma wadda take akasin haka fa, ba ta da wani qualities da za a faɗa wanda za su zamanto mata abin ado da ƙawatawa a gare ta. Ta iya yiwuwa ma in an tashi za a faɗa al'amuran sai ki gani an kamba masu, an muzanta su, saboda an rasa wannan babban al'amarin mai muhimmanci wanda shine kamun kai da riƙon mutunci. Ko waɗanne ɗabi'u take da su, sai ki ga rashin wannan ɗin ya dusashe su. Shi yasa ado da mace za ta yi wa kanta da ƙawata kanta da za ta yi da kamun kai da mutunci, to ta sani cewa yana daga cikin mafiya tsadar taska da za ta riƙa a gare ta na ɓangaren ɗabi'u da kyawawan halaye. Sannan mu sani ko da dai kasancewar al'iffa ta samu asali a jikin halitta da ɗabi'un ya mace, to amma renonta ake yi, tarairayarta ake yi. Yarinya tun tana tasowa a ƙaramarta ake koya mata kamun kai, ake koya mata mutunci, ake koya mata karamci, ake nuna mata cewa ita mace ce, abinda namiji zai yi ba za ta yi ba, saboda ita tana da tsada, tana da wani abu da ya kamata a tarairaye shi, a killace shi. Sannan sa'ilin da mace ta girma, ta sani cewa ita mai ƙarfafa kanta ce, mai ƙarfafa zuciyarta ce akan wannan ɗabi'a ta hanyar murƙushewa abin da zuciyar za ta iya zuwa da shi na son zuciya. Ƙawatawa da take tare da ita a yau da gobe, musamman a irin rayuwar da muke ciki yanzu, al'amura na zamananci da yadda suka shigo dukka, idan ya zamanto mutum ya riƙa wa kansa wata ganuwa, wata katanga, to ita ce za ta kare shi daga ya zame ya faɗa, domin al'amarin babu tabbas. Ta iya yiwuwa mutum yana cikin al'amarin shi na daidaito na daidaito, kamar yadda malam ya faɗa kafin mu fara cewa mutum baya amintuwa daga fitina. Wani lokaci kawai sai kiga an samu zamiya, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Sannan su kuma munafukai a gefe guda, makiya addinin Allah, waɗanda ana samu daga cikin baragurbin musulmi, domin da ɗan gari akan ci gari, waɗanda suke da baƙin ciki da ƙulli a zuciyarsu da hassada na irin gatan da addinin musulunci ya mawa mace, na irin ɗaukaka da mutuntawa da yadda addini yake tarairayar mace, suna jin ƙyashin wannan, sai su haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninsu da waɗanda suke maƙiya na waje, waɗanda suke ba musulmi ba, wanda kullum yana daga cikin manyan manufofinsu da addinin musulunci shine a rusa mace. Mace musulma ta zamanto ba ta da kima, ba ta da daraja, ba ta da kunya, ba ta da mutunci, ba ta da wata alfarma, saboda sun san cewa idan mace ta zamo mara kunya, mara tarbiyya, to al'ummar musulmi gabaki ɗaya ta lalace, domin mata su ne rabin al'umma kuma su ne masu tarbiyyantar ragowar rabin. Duk inda aka samu mace uwa nagartacciya, to ba ita kaɗai bace ba nagartacciya, da ita da abin da ta haifa ana sa ran za a samu nagarta. Shi sa sai suka mai da hankalinsu akan mata, ya za a ci ta da yaƙi, ya za a sauke ta daga kan wannan ɗabi'u wanda addinin musulunci ya ɗora ta akai, ya kafa ta akai, domin dai ya zamanto an ci ƙarfi akan abin da ya shafi lalata ko gurɓata addinin musulunci. Wannan a taƙaice shine abin da yake nufi ko muke nufi da wannan maudu'i da aka zaɓa za a yi magana akan shi. In ana magana akan iffa, kamun kai, riƙon mutunci a gurin 'ya mace, to mu sani cewa mata waɗanda suka san ciwon kansu suna zamantowa bakin rai bakin fama gurin kare mutuncinsu. Mu kalli yadda Nana Maryam alaihi salam ta yi fatan a ce ina ma babu ita lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mata da wannan al'amari babba na cewa ta haifi ɗa ba tare da uba ba. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا. Ina ma na mutu kafin wannan rana, wannan wani al'amari ne na tashin hankali ya zo min, ina zan je da wannan ɗa, ya za ya samu ɗa babu uba?
Kenan duk wanda ya ganni da wannan ɗa an san ba aure ne da ni ba, mai kenan na zubar da mutunci na. Ashe kenan ta kwammace a wannan yanayi, a wannan lokaci, ta ji cewa ina ma babu ita akan wannan mutunci nata da kima ta da za ta zubi. Duka ashe al'amari ne mai tsada, al'amarin mutunci. Kamar yadda duk wanda ya zamanto an tuhume ta a mutuncinta, an zarge ta a kamun kanta, in dai mace ce musulma cikakkiya, to ko wallahi ta shiga tashin hankali kenan, ba ta da nutsuwa, ba ta da kwanciyar hankali. Mu dubi yadda Nana Aisha alaiha salam, lokacin da Nana Aisha radiyallahu anha, lokacin da aka jefe ta da al'amarin da munafukai suka kulla na cewa ta aikata alfasha tsakaninta da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'amarin da ya faru ya faru. Nana Aisha bata san ana ta yawo da zance a cikin gari na cewa ga abin da take ciki ba, tana kwance a gida ba ta da lafiya. Sai da ranar da dalili ta dalili sun fito za su zagaya bayan gari, ita da wadda take zaune a tare da ita Ummu Mistah, suna tafiya sai zancen zuci ya fito baka, ta ce ta isa Mistah, tun da halin Mistah, ta ce ya za ki ambaci wannan mummunar kalma akan mutumin da ya shaida yaƙin Badar? Ta ce baki san me yake faruwa ba? Ta ce me ya faru? Ai yana cikin waɗanda suke yaɗa maganganun nan akan ki, magana kaza, magana kaza. Lokacin zancen ya bara kunnen na Aisha radiyallahu anha, kusan tsawon wata guda ana yawo da zance a gari bata san magana ba. Tana jin wannan magana, ta ce har ta fara jin sauƙi na ciwo ko jinyar da take yi, amma lokaci guda sai ciwon ya dawo mata da baki dai ta shiga cikin tashin hankali. Ya salam. Ta shiga cikin yanayi na tashin hankali, kuka take yi ba dare ba rana. Da kanta ta ce lokacin da ta tafi gida gurin iyayenta, ta ce haka na kwana dare cir, ido na bai yi tozali da bacci ba, hawaye bai bushe a idona ba, har sai da iyayena suka fara zaton cewa kai kukan da nake yi ya taɓa zuciyata, duk saboda ni an jefe ta a mutuncinta. Ashe abu ne mai tsada mutunci a gurin ɗa mace, ta yanda ya kamata ta yi tattalin abinta. Duk wata hanya da mace za ta riƙe ta domin ya zamanto ta rufe mutuncinta, ta tabbatar da shi, to ya kamata ta yi riƙo da wannan hanya. Kamar yadda duk hanyar da za ta iya bayarwa da ko da daidai da zargi ne a kanta akan abin da ya shafi mutuncinta, to lallai ya kamata a ce ta yi ƙoƙari ta kauce wannan hanyar, saboda mutunci al'amari ne mai tsada. Kamun kai da mutunci yana da falaloli masu yawa a cikin rayuwar mace musulma. Daga cikin falalolinsa cewa yana zamantowa dalili ne da zai gadar miki da samun gafarar Allah Maɗaukakin sarki a rayuwarki tun ta duniya kafin ma a je ga rayuwa ta gobe kiyama, wanda ake tunanin samun babbar falala da babbar gafara. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal hafizina furujahum wal hafizatu wal dhakirina Allah kathiran wal dhakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wal hafizina furujahum wal hafizat, waɗanda suka tsare mutuncinsu, suka tsare al'aurarsu, Allah ya tanadar musu da ranar gobe kiyama gafara babba da kuma lada mai girma wanda yake ya tanadar musu sakamakon wannan aiki da suka yi. Hadisi ya inganta daga Abi Hurairah radiyallahu anhu inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, ta azumci azumin watan Ramadana, ta kiyaye farjinta, kuma ta yi mawa mijinta da'a, za a ce da ita ranar gobe kiyama shiga da kofofin aljanna wanda kika ga dama. Ashe kiyaye mutunci abu ne mai tsada, tunda har ya zamanto dalili ne da zai sa mace ta samu dalili ne da zai sa mace ta samu shiga aljanna, ba ma shiga aljannan kaɗai ba, har sai an ba ta zaɓi, ta zaɓi ƙofar da take ganin za ta shiga daga cikinta. Daga cikin falalar riƙe mutuncin ɗa mace da karan kanta shine Allah Maɗaukakin sarki yana zamanto miki shi zai taya miki yaƙin, ko shi zai miki yaƙin akan abin da duk zai cutar da ki. Duk sanda ya zamanto mace ta riƙe mutuncinta, ta kare alfarmarta, ta bi dokokin Allah Maɗaukakin sarki, to Allah yakan shiga tsakaninta da waɗanda suke so su keta mata alfarmarta. Allah yakan zamantowa shi ne zai kawo miki hujja ko ya wanke ki akan abubuwan da wataƙila waɗanda suke maƙiya Allah ko maƙiyanki suka tunkare ki da wannan abin. Dubi yadda Allah ya wanke na Maryam. Inda Allah ya ga dama da ya aiko da cewa za ta haifi Annabi Isa alaihi salam ɗa babu uba.
Da ba za a ba da hujjar da za ta wanke ta ba, amma sai Allah ya magantar da Annabi Isa a irin yanayin da yake ya saba mawa ɗabi'a ta ɗan adamtaka, saboda ya wanke mahaifiyarsa, saboda kar mutuncinta da ƙimarta su zube. Sai Allah ya mata wahayi na cewa ga abin da za ta yi. Fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Sai ya magantu, ya zama mata lauya da ikon Allah. Qala inni Abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, har zuwa ƙarshen ayoyi. Don haka Allah ya ba ta kariya saboda wannan abu da ta aikata na kamun kai da mutunci da take da shi, wanda Allah ya yabe ta da shi, kamar yadda muka ji ɗazu. Hadisi ya inganta wanda Imam Bukhari ya fitar da shi daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abi Hurairah radiyallahu anhu, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari na Annabi Ibrahim da matarsa Sara lokacin da suka zo suka shiga gari, garin da sarkin garin nan ya kai makwagoyin keta alfarman mata. Duk sanda dakaransa suka gano masa wata baƙuwar fuska, wata mace yadda suke ganin wannan a irin matar da ranka ya daɗe yake son ta ne, to za a zo a gaya mishi gafa mace an samu, tana so ko ba ta so, ta yarda ko ba ta yarda ba, haka za a kikin mota a zo a kawo ta gurin sarki. Don haka idan kun yi wannan daga cikin nau'in zaluncinsa, idan matan nan tana da miji, to za a kashe mijinta ne kawai, shi kenan an yi ƙarfen ƙafa. Matsayin Annabi Ibrahim da matarsa da suka zo suna baƙi a garin, ana ganin ta aka tafi aka je aka gaya wa sarki, sai aka kira shi, ya kake da wannan mata? Sai ce yar uwata ce. Yana dawowa sai ce da ita, idan kin je an tambaye ki, ki ce ke yar uwata ce. Malamai suka ce a nan annabin Allah Ibrahim bai yi ƙarya ba, domin yar uwar shi ce a imani a wannan lokacin, sun fito daga garin su sun taho suna masu imani da Allah madaukakin sarki. Sannan kuma yar uwar shi ce ta fuskar nasaba, domin suna da dangantaka ta jini. Don haka sai ya faɗi kalmar da take tauriya, domin in ya ce mijinta ne za a kashe shi. Da ta je aka shigar da ita gurin sarkin nan, ya nufaci abin da zai nufata da ita, sai Allah madaukakin sarki ya mata yaƙi. Duk sa'ilin da ya tunkaro ta sai wani baƙon al'amari ya auku. Wata riwaya aka ce sai ya ji da baki ɗaya hannunsa ya shanye, ya gagara ko motsa hannunsa bare ya tunkare ta. Wata riwaya aka ce idan ya tunkaro ta sai ya ga halittar ta ga baki ɗaya ta canza, sai ya tsorata, sai ya firgita. Ita kuma tana nan tana ta kiran taimako da agaji daga Allah madaukakin sarki. Da haka a ƙarshe da ya gaji, abin da yake so bai cimma ba, Allah madaukakin sarki ya iya mata, ya tattara ta ya sallame ta ma, aka haɗa mata ma har da kyautar baiwa aka bata, aka ce ta tafi. Ya mata yaƙin? Allah madaukakin sarki, sakamakon kamun kan da take da shi da mutuncin da take da shi. Dubi kissan Nana Aisha dai ta hadisatul ifki, lokacin da aka jefe ta da abin da aka jefe ta, ba ta da hanyar da gaskiyar ta za ta fito ba don Allah madaukakin sarki ya wanke ta ba, domin dai al'amari ne da ya faru daga ita sai wanda ya ɗauko ta nan ya taho da ita cikin garin Madina. Ko ita ko shi in sun ce ba haka ba ne ba, mutane ba za su yadda ba, saboda an riga an yada abin da za a yada. Farfaganda ta riga ta yi yawo a cikin garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga hali na kunci da damuwa da tashin hankali na abin da aka jefi iyalinsa da shi. Ya yi ƙoƙarin wani hanyoyi zai bi ya samu labari cikakke, al'amarin da ya kasa ya gaskata shi 100% ko kuma ya ƙaryata shi 100%. Ya tambayi ra'ayin sahabbansa, ya haɗa su a masallaci a tattauna al'amari, ya zamo rikici tsakanin ƙabilu guda biyu. Ana cikin wannan tashin hankali, wa zai iyar mata? Sai Allah Maɗaukakin sarki. Manzo Allah ya je gidansu ya zauna da ita da mahaifanta. Ya Aisha, kin ji abin da ake magana a kanki. Idan al'amarin nan cewa baki aikata ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai wanke ki. In kuma kin aikata, to ki nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki akan wannan abu. Ta ce wallahi ni a zuciyata na san ban aikata wannan abin ba, kuma na san idan na ce muku ni bari'a ce ba za ku yadda ba, kuma sannan in na ce muku na yi za ku yadda, saboda magana ta riga ta fita kuma zargi ya riga ya shiga zuciyata. Ta ce amma ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kawo min mafita a wannan al'amari akan abin da aka jefe ni da shi. Nana Aisha ta ce maza Allah bai bar gidansa, bai tashi daga inda su yake ba, wanda duk suke gurin nan ba wanda ya tashi. Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi 10 a cikin suratul Nur suka zama to yankuwa a gare ta akan abin da aka jefe ta. Wa ya wanke ta? Allah madaukakin sarki, saboda ta kame kanta, ta riƙe mutuncinta. Don haka dai abin da nake so in ce shine duk wadda take ta san mutuncin kanta, ta riƙe mutuncin kanta, to ta sani cewa wallahi tana tare da kariyar Allah madaukakin sarki a ko ina take.
Allah zai iyar mata, zai shiga lamarinta. Duk wani da zai nufato ta da mugun abu, to sai fa idan Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta mata wata jarabawa ne akan wannan abin, sannan za a samu tasiri a kanta. Amma matuƙar ba haka ba ne ba, kin yi dan Allah, kin bi dokokin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai kare miki mutuncinki. To yar uwa, ya za a ki samu kariya ga mutuncinki? Ya za a ki tsare mutuncin nan da ake ta ambata, ake ta faɗan falalarsa da amfaninsa da kaza? Ya za a ki kare kanki da shi? Mu sani akwai hanyoyi da ya kamata a ce mace musulma ta bi, ba tare da jin cewa a ai tun da na taso a gidan mu gidan tarbiyya ba ne, ai ba ni da wata matsala, ai ba ni da kaza. A yanzu a matsayin ki na mai hankali, lallai akwai hanyoyin da ya kamata a ce kin riƙa a matsayin rigakafi na cewa kar a zo a cutar miki da mutuncinki. Abu na farko, wanda shi ne kusan za mu iya cewa mabuɗi kuma wani tushe a dukkanin ma al'amura na rayuwa, ballantana a wannan babu, shi ne idan kin ji abin da Allah da manzansa suka ce gashi a yi, to ki yi. Abin da Allah da manzansa suka ce a bari, to ki bari. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. An ce in sa hijabi, kawai in sa. An ce kar in fita sai da izinin miji, kawai in yi. An ce kar in keɓe da namiji, kawai in yi. Duk abin da yake umarnin Allah Maɗaukakin sarki ne, to kawai ki karɓa sam'an wa ta'atan. Kar ki ji wani kunci, kar ki ji wani abu, to me yasa aka ce wannan? Me yasa din akwai damuwa a cikin ta. Muminai na ƙwarai, duk sanda aka ce ga wani umarni na Allah Maɗaukakin sarki, karɓa suke yi kai tsaye su aikata ba tare da jin wani ƙaiƙayi ko shakka ko ni dai dan ba yin da zan yi ba ne ba, ko mutum ya dinga jin inda inda a cikin ransa. A'a, akwai damuwa. Kawai in an ce Allah ya ce, to karɓa ake yi ido buɗe, ba ido rufe ba. Ido buɗe ake karɓar wannan al'amarin, a rukunkumi shi, a sanya shi a cikin rayuwa. Da haka hanya ta farko da zaki kare mutuncin kanki shine ta hanyar bin dokokin Allah Maɗaukakin sarki, ji da biyayya akan me abin da shari'a ta zo da shi ne, abin da addini ya ce ki. Abu na biyu shine addu'a, domin duk tsiminki, duk dabararki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ki a kai. Da haka har kullum mace musulma ta riƙa yin addu'a, Allah ya tsare mata, ya kare mata mutuncinta. Kisa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin addu'o'i da ya ba su muhimmanci, kamar yadda ya zo a cikin hadisi da Imam Abi Dawud rahmatullahi alaihi ya fitar daga hanyar Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar waɗannan addu'o'i ba a safiya da maraice, ma'ana cikin azkarin shi face yana yin su. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عورتي وآمن روعتي. شنو محل الشاهد؟ Ashe mutum ya yi roƙo ga Allah Maɗaukakin sarki ya kare mashi mutuncinsa da alfarmarsa da ƙimarsa, shi ma yana cin abin da mutum zai yi wa kansa gata da shi. Ki nemi agaji a gurin Allah Maɗaukakin sarki: Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an uqtala min tahti. Duk wanda ya riƙe da wannan addu'a kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan yayi a safiya da maraice, ko kuma lokacin da kika zauna kike wasu addu'o'in ki na musamman a gurin Allah Maɗaukakin sarki, to za ki samu dace. Allah Maɗaukakin sarki zai gatar da ke akan tafarki wanda yake na ƙwarai, tafarki wanda za ki riƙe mutuncinki da alfarmaki na mace musulma. Daga cikin abubuwa da mace za ta riƙa a matsayin rigakafi ga mutuncinta, alƙararu fil bait, zama a gida. Al'asali a gurin mace shine ta zauna a gidansu ko a gidanta da take aure ko kuma a inda take rayuwa. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna. Asali a gurin mace shine ta zauna a gida. Ita sai da lalura, sai da buƙata ake yin ta. Al'asali shine mace ta rayu a cikin gida, domin da rayuwarta a cikin gida ne to ta ɗauki wata ganuwa ta gina na cewa wani ba zai haike mata ba, wani ba zai mai da ita abincin karkatar idansa ba, wani ba zai yi kaza ba, wani ba zai kaza ba. Sanda za ta fito kuma sai aka saka mata wasu dokoki, saboda so ake a kawwane ta, a killace ta. Shi yasa Ummu Waraqa bin Nawfal take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita: "Qimmi fi baiti, kin su ki zauna a cikin gidanki, ma'ana kar ku zama to kullum kina hanyar titi, kin fita kin dawo, kin fita kin dawo, dan ƙaramin abu kin shiga makota, dan ƙaramin biki, duk bikin duniya da ke ake yi." Sai akwai matan da wallahi yanda kika san masu ciwon zuwa biki, duk da mata ba ta wuce su, da bikin da yake na kusa da su, da wanda yake na nesa da su, da wanda mai ki ganta can a yau, ki ganta a status din wancan, gobe tana status din wancan, jibi ta yi ankon wancan, kullum tana hanya.
Kai ce ba ta da aiki. Wannan ba daidai ba ne ba. Fitarki ta zamanto mai dalili ce mai tsada. Ba ko waɗanne ƙananun al'amura ba ne da za su rinka fitar da ke daga gida, domin asali shine ki zauna a gida. Shi yasa aka sa wa mace musulma mahammata shine kula da gida. Manzo Allah ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha wa hiya mas'ulatun an. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta akan wannan abin kiwo da aka bata. To in mace bata zauna a gida ba, ya za a yi ta kiwon? Ya za a yi ta san me yake faruwa a gida? Ya za a yi ta san me tarbiyyar yaran gida take ciki? Ya za a yi ta san kaza? Ya za a ba za ta sani ba. Don haka mu sani, a ƙoƙarin tabbatar da cewa mace musulma ta zauna a cikin gida, akwai abubuwa muhimmai da ya kamata mu lura da su. Addinin Musulunci sai ya fifita wa mace cewa ta yi sallah a cikin gidanta ya fi mata lada sama da fita ta fita ta je masallaci. Kun ga a nan gurin an nuna ne gidan yana da matuƙar muhimmanci a kan ta fito waje ta je masallaci. Sannan kuma a cikin gidan ma sai aka ba da falala daban-daban, mataki-mataki. Sallar mace a can ƙuryar ɗakinta a cikin gida ya fi falala akan wadda za ta yi a tsakar gida ko a farfajiyar gida. Saboda duk a ba mu saƙon mace 'yar sutura ce. Yanzu da aka shiga cikin bedroom ɗinta ko uwar ɗakin ta yi sallah, da yadda za ta yi a falo da yadda za ta yi a tsakar gida za su zama ɗaya ta fuskar yanzu ko wani ne ya shiga cikin gida, wa za a riska cikin sauƙi? Ko da take farfajiyar gida ko take falo, nan da nan za a ganta, amma take cikin uwar ɗaki in tana sallar ta a can, sai a yanayin da ta shirya ta fito sannan wanda ya shigo zai ganta. Don a nuna mana cewa matakai na sutura da mace kamata a ce ta bi, duk da ai ba a hana ta fitowa masallacin ba. Manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah wa buyutuhunna khairul lahum. Kada ku bari, kada ku hana mata bayan Allah fitowa zuwa masallaci, amma fa a sani gidaddajin su ya fi alkhairi a gare su. Don haka abin da dai nake so in ce shine fitowar sai da lalura kuma da amma zamanta a gidan shine ya fi falala, tun daga shi har ibadar ma an fifita mata idan za ta yi a gida ya fi alkhairi. Ki sani cewa a fitowarki daga gida, to shaidan fa ya dasa wani contract na musamman a kanki. Manzo Allah ya ce almar'atu awratun fa idza kharajat min baytiha istashrafaha ash-shaytan. Mace al'aura ce, idan ta fito daga gida zuwa waje, to shaidan kuma ya shiga wani aiki na musamman ne a kanta, domin masu kallon ta ya dinga ƙawata musu ita kenan, ga ta nan. Bare a ce ta fito a shiga da take ta ba daidai ba, to shi kenan idanun mayu duk a kanki yake. In kin tafi kina tafiya kina tuntuɓe, saboda shaidan ya ƙawata musu ke, ko da ki kai haka ba haka za su ganki, saboda ba ki kare mutuncinki da kimarki ba. Don haka abu na gaba wanda yake cikin dalilai ko abubuwa da mace za ta yi riƙo da su domin taimawa mijin cewa mutuncin ta rigakafin shine shiga ta addinin Musulunci sa'ilin da duk za ta fito daga gida. Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wa mace musulma hijabi kuma ya lazimta mata shi, ba wai da zaɓi ko da ganin dama ko da ra'ayi ba, lazimi. Ba wai sai mijinki yana so sannan zaki ba. Ba an ce in ba ki da aure ki babu hijabi ba, hijabi na matar aure ne, duk ba wannan ba ne. Matuƙar ke mace ce mukallafa, alƙalami ya hau kanki, to hijabi yana a kanki. Wannan yana daga cikin abin da sai in ga da dama daga cikin mutane ban san yasa ake kwaɓa abin ba. Macen auren ana maganar hijabi daban, an ga budurwa ta sa hijabi da niqabi suke ana ke kullum a kunshe kamar mata aure. To waye ce hijabi na matar aure ne? Ko a ce yau malama ko tabbas kowa zai ganki to ya aure ki a haka. Ai mai mutunci za a zo har inda kake a neme ta. In kin ga ba a zo ba, lokacin ki ne bai yi ba. Kuma wannan banzatar da kai ba shi zai sa lokacin ki ya karatu a gaggawa ba. A cikin mutuncin ki da kimar ki, to sai ki ga an zo an nemi auren ki a cikin kima da daraja a gaban iyayenki, kuma an san ke mai mutunci ce, za a riƙe ki da daraja. Amma ne da ta ballagazar da kanta kai kaza, ɗaya ba ta aura. Da Allah garin neman ɗayan nan nawa suka ganta? Ita kanta bata san iyakarsu ba. Ba hijabi, ba sutura, ba kaza, kullum kin sa ɗamammun gaya, yau ke ce fitar da gobe ke ce riga da siket, jibi ke ce kaza, kin fito titi. Ɗaya kike nema, domin dai ba ki auri sama da guda ɗaya ba. Amma nawa kika ƙirga a fita ɗaya da dawowa za su iya ganin ki? Allahu bihi alim. Ba wanda ya san iya adadin su. Kina ce ki ƙirga ko saboda guda ɗaya sai ki zubar da mutuncin ki a gurin da yawa. Wannan ai misali ne da a hankalce ma ya kamata a ce mutum ya auna a kansa. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa da manzansa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Wannan aya take tabbatar da cewa lallai hijabi wajibi ne a gurin mace musulma da umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki Ya yi mawa manzansa na cewa yayi ga mata muminai. Kai ka ce Allah Maɗaukakin sarki mutum ya tambaya menene hikimar, sai ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan ya fi bayuwa da kada ma a san su, ballantana a cutar da su. Sani ba wai da ainihin ba, domin in yan nan gidan ce, ka san yan nan gidan ce, kana maƙocinsu, ka san sunanta, wataƙila ma a gaban ka ta taso, wataƙila tun kafin ta fara sa hijabi ka san ta. A'a, sani na cewa a san wani ɓoyayyun al'amari da yake a jikinta wanda zai iya bayuwa zuwa ga sheɗan ya gifta har a cuta mata. Wannan sanin Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a nan gurin. To in ta sanya cikakken hijabi ta rufe, ba a gani ba ma, ballantana sheɗan ya ƙawata, ballantana a cutar da ita. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga sahabbansa, ga matayen manzansa sallallahu alaihi wasallam: wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, dhalikum athaharu liqulubikum wa qulubihim. Ƙoƙari ake a bawa dukkanin ɓangarorin kariya, ai rigakafin matsalar tun kafin ta samu. In kun tashi za ku yi magana da su, to ku yi magana da su ta bayan hijabi, su cisince kansu, ba za su bayyana a gare ku a yanda suke zaman gida ba, ko a yanda za su bayyana a gaban ƴan uwansu mata ba, saboda wannan shi ya fi ba da tsarki, ya fi tabbatar da tsarkaka da abin da yake na zukatanku da zukatansu, mana shaidan ba zai samu gurbi ba. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Duk wannan ayoyi ne da suke nuna Allah madaukakin sarki ya shar'anta wa mace musulma ta yi cikakken hijabi lokacin da za ta fito daga gida, ko kuma lokacin da za ta haɗu da wanda ba muharramanta ba a cikin maza. Shi sa a dai cikin wancan hadisatul ifk na Aisha radiyallahu anha, in ka dubi kissa za ka ji lokacin da aka tafi aka barta a wannan guri tana kwance a cikin duwa. Wannan sahabi Safwan da ya taho ya ganta, ta ce ya gane, sai ya gane ni saboda ya san ni kafin a saukar da hukuncin hijabi. Ashe bayan nan ba ganin su ake yi ba, kullum an gan su a rufe suke, a suturce suke. Sanin da ya mata na da shi ne ya sa ya santa, da ya ganta har ya gane ta. Ta ce kuma yana yin wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ji shi sai ta tashi sai ta rufe jikinta ta mai da hijabi ta. Daga nan bai kuma cewa ba, ta kuma cewa ba, har suka zo garin Madina. Da haka ashe ba wai so ake yi alaƙar ta zamanto a buɗe ba, a'a, yanda aka yi umarnin nan matan manzon Allah sun bi kai tsaye, kuma ko gwargwadon lalura ake yin al'amura, ko fitar komai za a yi a gwargwadon lalura ake. Yanzu na yanzu ne da wannan al'amarin ya auku, ke ko me ya faru aka tafi aka baki anan? Na Aisha, ai kaji aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Wataƙila suna tafiya yana jan raƙumin, tana hira, yana hira, amma ta ce bai ce mata ba, bai ce ba ta ce mishi ba, saboda tsananin yadda suke taka tsantsan wurin abin da zai gitta na alaƙa tsakaninsu da waɗanda ba muharramansu ba. Nana Aisha ɗin dai radiyallahu anha take cewa: yarhamullahu nisa al-muhajirat al-awwal, Allah ya rahama ga mata muhajirai, ma'ana waɗanda suka zo daga Madina, wannan na farko farkon. Saboda me? Tace lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin, sai suka rinka ɗaukan bankaɗa bankaɗan mayafansu suna mai da su hijabi, suna lulluɓe jikinsu saboda tsananin bin umarninsu da Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar da shi. Ma'ana babu wani jan ƙafa ko jin sai an ji ba'asi ko sai an san me yake faruwa. Shi sa Asma binta Abi Bakar radiyallahu anhu take cewa tun da aka saukar da ayan hijabi sai muka kasance muna rufe jikinmu kirif da maza, daidai da fuskokinmu ba ma bari maza su kai. Ba zan ja magana a nan ba, amma zan yi tambihi saboda yanayi na magana. Abin da ya shafi rufe fuska a mas'alar hijabi mas'ala ce mukhtalafan fiha, malamai sun yi saɓani a kanta. Ko malaman da suke ganin wajibi ne, akwai waɗanda suke ganin ba wajibi ba ne. Amma waɗanda suke ganin ba wajibi ɗin ba, su ma sukan ce idan an amintu daga samun fitina. In kin san kin yi kwalliya, kin yi ado, kin shafa su wannan fanta-fantan, kin fito, za ki ɗauki hankali, ki rufe fuskarki. In kin san masha Allah, Allah ya miki halitta ta jan hankali, ki rufe fuskarki. Domin duk dama ne makasudin samar da hijabin, zalika adna an yu'rafna fala yu'zai. In kina da yanayi na ɗaukar hankali, to ki rufe fuskar ya fi alkhairi, saboda kar ki ja hankalin wasu zuwa gare ki. A ɓangaren abin da ya shafi a mas'ala ta hijabi, za mu fuskanci cewa yanda waɗannan mata na farko nagartattu yake babban al'amari ne a gurinsu namiji wanda yake ba nasu ba Ba muharramin su bai gan su a yanayin da ba sa so. Kun ga yanzu da Nana Aisha radiyallahu anha ɗin nan ta yi. Sannan akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, ya zo ke cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, na yi baikon wata mace zan aure ta. Sai manzo Allah ya ce, ka ganta? Sai ce a'a, ban ganta ba. Sai ce a'a, ka je ka ganta, domin wannan ya fi bayuwa zuwa ga ya tabbatar da soyayya a tsakaninku. Baka san ta baka san ka ba, al'amarin akwai wahala, ka je ka ganta. Lokacin da ya je zai ganta, yake gaya ma wa iyayen suka ce, ka tabbatar manzon Allah ne ya ce haka? Wannan budurwa tana daga cikin ɗakinta inda ɗan mata irin wancan lokacin ake kawwane su suke zama a kame, ma'ana mace budurwa fa saboda tsananin kunya a wannan lokaci na da ba ka ganin ta ko a cikin gida tana kai kawo, da ka shiga za ka ganta a raha saboda kunya. Tana daga cikin maganar ta ce, idan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce ka gani, to ka gani, amma in ba shi ba ne ba, na roƙe ka da Allah kar ka ce za ka gani. Ashe shi ganin ma ganin shi ake al'amari ne mai girman gaske, ba wai cikin sauƙi ake yin sa ba. Suna ganin cewa duk wanda ya ganki to kamar ya gama da ke, don haka in ba wani ƙwaƙƙwaran dalili ba za a yi ganin ba. Sannan cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ka je ka ganta domin ya fi bayuwa zuwa ga a samu soyayya tsakanin ku, ashe ganin yana kulla soyayya, ganin yana kulla wani abu a cikin zuciya. Shi sa aka rufe ƙofar da zai zama to ganin ana yin shi sasakai, saboda a rufe ƙofa ta fitina. Abu na gaba cikin abubuwan da zaki gina wa mutuncin ki kariya da katanga shine sanya sutura wadda take ta musulunci. Can mun ce hijabi, nan kuma muna magana akan sutura ta mutunci. Wannan sutura wadda za ki bayyana a gaban yan uwanki mata ke da su, wadda za ki bayyana a gaban muharramanki maza waɗanda suke yan uwanki da babu aure a tsakaninku. Mata da dama a wannan lokacin muna sakaci akan wannan ɓangaren. Mace idan a gaban yan uwanta mata ne, kowane irin kaya za ta sa, da an yi magana ta ce to ai dan mata ne. Shi sa ƙofofin fitina ga suna sun mana yawa, ba abin da za mu shiga cikin shi ba ne mai zurfi, amma kowa ya san me nake nufi, saboda rashin kiyaye irin wannan dokoki. Ita al'aura har kullum ƙoƙari ake a suturta ta, domin Allah madaukakin sarki ya ce, ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sai'atikum wa risha. Wannan shine manufa, ka rufe abin da yake sutura ne, al'aurar ka ce, dama ba a so abin ya bayyana. Shi yasa waɗancan dai mata na farko waɗanda suke har kullum ya kamata mu riƙe su a matsayin ababen kwaikwayon mu. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man jarra thawbahu min al-khuyala'i lam yanzur Allah ilayhi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa saboda girman kai da nuna ƙafafa da isa, kan kaya ya fi ƙarfinka kana jin shi a titi saboda ka nuna ai kai ka wadatu, alama ce ta girman kai, Allah madaukakin sarki ba zai kalle shi ba ranar gobe kiyama. Sai Ummu Salama radiyallahu anha ta ce, to ya manzo Allah, ya mata za su yi kenan? Ma'ana su a fahimtar su ai mata ya kamata su sa kayan su da har zai rufe komai nasu na jiki, har a ga shimfiɗar suturar su ma tana jan ƙasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yudkhilnahu shibra, za su sauke shi ɗani ɗaya haka ya isa. Sai ta ce, idan tankashifu aqdamuhum, ta yi dai ɗani ɗaya ne a ƙasa, ai ƙafafunsu za su iya bayyana. Ku duba ku yanzu kan kika ce ta sa hijabin ke kai ɗani ɗaya a ƙasa, kin haɗa ta da aiki. Hijabin mata ta ake yi a yi shi ma ya sauka ma ya rufe idon sa ko ya kai idon sa. Mata ce haka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan su bar shi zira'i guda ɗaya, amma kar su dora akan haka. Mahallin shahidin da nake so in nuna mana shine yadda suke ƙoƙarin su suturci. Don haka har kullum mace musulma ya zamanto duk abin da zai zamo ya buɗe ƙofa ta mafatin shaitan a cikin abin da ya shafi suturarta, to ta yi ƙoƙari ta kiyaye shi. Alƙawari ya ɗauka a gurin Allah Maɗaukakin sarki cewa sai ya halakar da mu, kuma irin wannan dai fitinar ita ce ya buɗe mawa iyayenmu annabi Adam da matarsa Hawwa, fa waswasa lahum ash-shaytanu liyubdiya lahum ma wuriya anhuma min sawatihima. Wannan ita ce fitinar farko fa, ƙoƙarin keta wannan sutura da take a tsakani wadda ta haifar da fitinan da ta haifar, kuma ita ce ga ta nan har yanzu tana cikin al'umma ana gani. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya san abin da shedan din yayi a iyayen mu, kuma ya san ba zai ƙyale bai ce, ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna. Kada ya bar shaytan ya fitine ku, kada ya ruɗe ku kamar yadda ya wa iyayenku lokacin da ya fitar da su daga aljanna, saboda inda ya ja hankalinsu ya sa su suka aikata abin da ya auku a tsakaninsu har al'aurarsu ta bayyana ga junansu. Ashe yanzu in kika ga kina bayyanar da al'aurarki ko tsiraicin ki, kin bi menene?
Kiran shedan kika bi, bayan Allah madaukakin sarki ya ja kunnen mu akan haka: la yaftinannakum shaytanu kama akhraja abawaykum min aljanna. Sannan kuma abin da zai ƙara sa ki kyamaci wannan ɗabi'a ta bayyanar da al'aura a cikin mutane, ki sani cewa wannan ɗabi'a ce ta waɗanda suke kafirai, waɗanda suke fajirai, masu bijirewa umarni na Allah madaukakin sarki. Hadisi ya inganta daga Abi Hurairah wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kanat banu Isra'ila yaghtasiluna uratan. Banu Isra'ila sun kasance suna yin wanka idan suka je wanka tsirara, sashin su yana kallon sashi, babu abin da ya dame su. Wannan ɗabi'ar wace ce? Kafirai ce, ɗabi'ar wanda suka bijire wa umarnin Allah. Da haka in kin ga kina yin irin waɗannan ɗabi'un, irin yadda duk wani abu da na abin nan, duk inda muka je wani lokaci munasaba ta kama a irin high institutions haka, za ki ga ana ta yawan tambaya da malama a ja hankali akan mata idan ana wanka a banɗaki, ko a rubuto takarda a ce a hostel mata yanayin shigar da wasu suke, yanayin kaza. Wallahi wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau, ɗabi'a ce mummunar ɗabi'a kuwa. Kuma kamar yadda muke ta dai nanatawa, tana daga cikin dalilan da ya fito mana da waɗannan fitintunu da muke fama da su a cikin rayuwar mu. Addinin Musulunci da ya zo ya yaƙi dukkan waɗannan al'amura. Da gabanin zuwan addinin Musulunci, mutum zai je daidai da ɗakin Ka'aba, za su je su gaba su na shirka, suna yin shi ne babu sutura a jikinsu, ba wani abu ba ne ba a ciki. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa mace ma ta kasance idan za ta yi dawafi ba damuwa, a cikin tsaraici za ta yi dawafi. Wannan Imam Muslim ya fitar da wannan. Har sai da ya zamanto hajjin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da Sayyidina Abi Bakar ya jagoranci musulmi, aka je aka yi wannan hajjin, wadda bayan ta ne Annabi ya je hajji hajjatul wada'i. A cikin ta Sayyidina Abi Bakar radiyallahu anhu yayi shela, ya sanar da mutane cewa daga wannan shekarar babu wani mushriki da zai ƙara zuwa ya tawafi a ɗakin Ka'aba, sannan kuma babu wani wanda zai ƙara zuwa cikin tsaraici ya zo ya yi tawafi a Ka'aba. Da haka wannan ya isa ya nuna mana munin wannan ɗabi'a. Addini da ya zo ya yi fata-fata da nuna tsaraici. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sinfi na wasu mutane waɗanda za su zo a ƙarshen zamani, wanda ya ce waɗannan ɗan wuta ne, in kun gan su ɗan wuta ne, da wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sinfani min ahlin nar. Hadisi ne da duk kun san shi. Daga ciki ya ce nisa'un kasiyatun ariyat, mata waɗanda ga su nan sun sanya sutura amma kamar ba su sanya ba, imma saboda shara-sharan suturar da suka saka, imma kuma saboda suturar ta ɗame jikinsu, ta bayyana dukkanin wani sassa na jikinsu. Manzo Allah ya ce ba za su shiga aljanna ba, kai ba ma aljanna ba, ko ƙanshin aljanna ba za su ji. Da Allah akwai tashin hankalin da ya fi wannan? Ka sa kanka a bigiran ɗabi'ar da cewa an san wannan ɗabi'ar ta shiga tsakaninka da samun rahamar Allah na samun sakamakon gidan aljanna. Ai ka sa kanka a bala'i. Mace har kullum ya zamanto tana ƙoƙarin ta suturce a kowane yanayi. Kar ki ba ma kanki wani uzuri in kin ga rashin sutura, to wani abu ne da watakila baki san inda kike ba, ba inda ƙarfin ki yake. Abin da zai fito mana da wannan abin fili a cikin da waɗancan mataye na farko, kyakkyawan madubi da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar mana. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu wata rana yana zaune da abokansa, sai yake cewa: nuna muku wata mace 'yar aljanna. Ai dole hankali zai dawo kan shi, ko wace ce wannan mata yar aljanna? Ga mu a duniya ba a yi mutu ba, ba a yi hisabi ba, a yi sakamako ba, amma a ce za a nuna mana yar aljanna. Sai suka ce: eh, tana nuna mana ita. Sai ce: waccan bakar mata. Yace saboda ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take ce mishi: ya Rasulullahi, ina da ciwon farfadiya, ka roƙa min Allah madaukakin sarki ya yaye min wannan lalura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idan kin so ki yi haƙuri ki samu aljanna, in kin so kuma zan roƙa miki Allah, Allah ya yaye miki wannan ciwo. Sai ta ce: bal asbir wa ahtasib ya Rasulullahi, zan yi haƙuri, zan jura, zan nemi ladana a gurin Allah, amma a min addu'a guda ɗaya, shine lokacin da nake farfaɗiyan nan ban san inda kaina yake ba, ka roƙa min Allah kar tsaraici na ya dinga bayyana ina cikin wannan yanayi. Wannan shine damuwarta. Ciwo ta ji ta amsa, amma kar ya zamanto saboda yadda masu wannan duk da sanin ciwon farfadiya yana ganin da suke ba san inda kansu yake ba. Ita damuwarta ta shiga wannan yanayin kar ya zamanto al'aurarta ta bayyana, mutuncinta ya fito fili, ita shine damuwarta alhalin lalura. To yanzu ɗan dalilin da zai sa mace ma ta ajiye hijabi wata kalilan ne, saboda dama al'amarin a gefen zuciya yake, su da imanin ya nutsu a cikin zuciyarsa, a halin lalura ma da yake alƙalami ma baya kanta a wannan yanayin, domin Hadisi ya inganta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa man da ba hankalinsa baya tare da shi, alƙalami baya kansa. To amma a wannan lokacin ma nema take, roƙo take a roƙa mata Allah madaukakin sarki ya kare mata mutuncinta, saboda yadda mutunci ne yake da kima a gurin su. Lallai yana daga cikin kariya da zaki gina ma wa kanki a matsayinki na mace musulma domin tsare mutuncinki da kimar shi, shine kar ki zamanto mai bayyana adonki. Wannan duk magana da muka yi ana akan bayyana jiki ne kadai, bayyana adon da zaki. Allah ya ce wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin. Kada ya zamanto in kina tafiya kin yi ado, kin sa kwaskwas, kin sa sarkar kafa, kin sa mundaye, kin sa kaza, kina tafiya kina takun da zai ja hankali, sai an juyo an ga menene abin da ya buya na daga cikin adon nan. Allah ya ce wal qawa'id min an-nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yada'na thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa an yasta'fifna khairun lahun. Mata waɗanda yake shekarun su sun ja, ta iya yiwuwa ma abin da ake gani a gurin mace daga namiji ya burge ba su tare da shi a wannan lokacin. Sai Allah ya sassauta musu hukuncin hijabi, ya ce babu laifi su sanya tufafinsu wanda yake kada ran kada han, amma duk da haka aka ce wa an yastafifna khairun lahunna, su kame ɗin nan ya fi alkhairi a gare su, ko da suke ganin cewa su ai yanzu an kwanta dama, babu wani abu da za a ce gashi an gani wani ɗaukar hankali a tare da su. Sannan dai Allah ya kuma cewa wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada su bayyanar da adon su sai fa abin da yake ya fi ƙarfin rufewa. Ma'ana duk wanda kika yi ki kiyaye shi, ki kange shi, ba ki isa ki kange shi wani daga yanayin ko halittar jiki ko wani abu. A ƙoƙarin tabbatar da rashin bayyanar da ado, lallai mace musulma ta sani cewa kar ta fito daga gidanta ta sanya turare, domin turare kwalliya ne, ado ne, jan hankali. Shi sa saboda yadda addini ya damu da ya kare mutuncin ki, ya haramta miki in zaki fito daga gida ki sanya turare. A wancan dai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a hana mu zuwa masallaci, ya ce la tamna'u ila Allah masajid Allah wal yakhruj walakin yakhrujna wa hunna tafilat. Mata bayan Allah kar a hana su zuwa fitowa zuwa ga masallatai, ya ce amma fa idan za su fito, su fito babu ado, babu turare, ba wani abu da zai ja hankali idan sun tashi fitowa. Sannan akwai Zainab matar Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan shahidat ihdakunna al-masjid fala tamassa tiba. Idan ɗaya daga cikin ku ta fito za ta tawo masallaci, to kar ta sake ta sanya turare saboda zai ja hankali. Ayyuma imra'atin asabat bukhuran fala tashrab ma'an al-isha al-akhirah. Manzo Allah ya ce duk wata mace da ta sanya turare, turare na turarawa a jikin kayanta, wanda a nan fa mu gane cin an ce a nan an ce bakwai don a ga mana duk wani nau'i na turare dai wanda yake yana ɗauke da ƙanshi, na ruwa ne, na turarawa ne, na fesawa ne, na dangala ne, ko ma wani iri ne, to kar ki fito ki zo masallaci domin za ki ja ƙunshi. Manzo Allah ya kausasa lafazi akan sanya turare a fito, ya ce duk matar da ta sanya turare saboda ta wuce wani gungu na mutane, wata majalisa ta maza su ji ƙanshin ta, to fa hiya zaniya, ta sani cewa ita mazinaciya ce. Kun ga ko al'amarin ai ka san ba a ƙaramin ba ne ba. Kuma wallahi mata da dama ana tasahul akan al'amarin turare a zamanin nan na yanzu, ana sakaci ba kaɗan ba, ana sakaci sosai. Turare ƙofar fitina ne, dole sai an yi taka tsantsan gurin nau'in abin da za a yi amfani da shi. Addini ba yana nufin ki zauna cikin ƙazanta ba, ba yana nufin ki zauna gurin rashin kula da jikinki ba, bal bil aks, addinin musulunci addini ne na tsafta, addini ne na da yake so ba ma jikinki ba, daidai da area da kake zaune ma, kai hanya ma da kake ta wucewa ta yau da gobe, addini ya yi umarni da a kula da tsaftace, a ɗauke abin da zai cutar akan hanya, inda har ya sanya daidai da ɗauke wannan abin da zai cutar da wasu akan hanya sadaka ne, imatatul adha an tariqi sadaka. In dai wannan shi ne addinin mu, to mu sani ba wai yana nufin mu zauna cikin ƙazanta, cikin datti, cikin wari, cikin kaza ba, amma so ake yi karki abin da zai zama ya ja hankali. Da haka duk turaren da kika san in kin sa shi kina duk da wani gurin za a ji ƙanshin shi, wannan turare bai halatta ki sanya shi ki fito da shi. Amma yanzu wasu, wallahi ni na taɓa ganin wadda daidai da hijabin ta sai ta mishi turare na wuta ma, ba wai na fesa ba, sai ta yi kabbasa shi take fitowa. Mace tana shigowa wuri sai ki ji ƙanshi ya ɗauka, ke ma ƴar uwarta mace sai kin juya gindara ce ta shigo, ina ga namiji. Don haka wannan kuskure ne mai girman gaske da ya kamata a ce lallai mun yi ƙoƙari mun gyara shi. Sa Hafsa radiyallahu anha take cewa inna matibu lil firash, dan shi dama turare na shimfiɗa ne.
Ma'ana macen abin da aka sani shine za ta sanya turare ne lokacin da take a cikin gida, lokacin da ta kaɗaita da mijinta, amma idan ita ne sanya turare ta fita waje, wannan ba daidai ba ne. Daga cikin katanga da za ki gina wa kanki ko kariya, yar uwa, ki sani cewa haramun ne a gare ki ki keɓanta da namiji wanda yake ba muharramin ki ba. Wannan ƙofa ce ta fitina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce wanda Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya rawaito, inda yake cewa la yakhluwanna ahadukum bi imra'atin illa ma'a dhi mahram. Kada wani a cikin ki ya keɓe da mace daga shi sai ita kaɗai, a'a, sai da muharramin ta a gurin, saboda shedan zai iya giftawa a kowane lokaci. Ba ki da aminci akan abin da zai faru, shi ma ba yi da aminci akan abin kai ce a to ai ni kamar yayana ne, ai ne tun da muka taso, ai unguwan mu ɗaya, ko ai dan uwa, ai mun zama family friends, ai waye dina, ai waye dina. Babu wannan. Duk wannan alaƙoƙi ne da mu muka kirkirar wa kanmu su, amma addini bai samar da waɗannan alaƙoƙi ba. Shi yasa ku duba kusanci da yake tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. An san akwai yanayin da namiji idan yana da ƴan uwansa maza a matsayinsa na magidanta, ta iya yiwuwa wani dalilin da zai sa za su zo gidan shi. A nan ma manzo Allah ya ja hankali, ya ce iyyakum wadkhul ala nisa, a hirɗinku da faɗawa mata, kuna shiga cikin gidaje kai tsaye babu neman izini, babu togaciya. Sai suka ce da shi, ya Rasulullah, ya kake gani akan ɗan uwan miji? Yace alhamul maut, ai ɗan uwan miji halaka ne, saboda yana da wasu security da zai iya fakewa a bayan su ya shiga gidan ɗan uwansa, ƙofar fitina ba ta da. Gashi nan irin wannan jagwalgwalan kullum jin shi ake a cikin al'umma. Wata ta daɗe tana alaƙa da ɗan uwan mijinta, mijinta bai sani ba, saboda lasisin ɗan uwantaka da yake a tsakanin, zai shigo gidan ɗan uwan shi ana ganin ba komai ba ne. Ga wannan mummuna al'ada da ake da ita ta wani wasa tsakanin matar ya da matar ƙanin miji. Duk wannan ƙofofi ne na fitina da lallai ya kamata a ce mun yi ƙoƙari mun rufe su, saboda dai a tsira dai da wannan mutunci. Amr bin al-As radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu shiga gurin mata ko da muharraman mu ne sai da izinin su. Kar ka ɗauka dan kana namiji, wannan yakka ce, wannan ƙannanka ne suna ɗaki, kai ko ƴaƴanka ne, kawai wannan ɗakin su ne, ka ɗaga labule kai ka ce za ka yi musu magana, ka ɗaga labule kai tsaye ba tare da izini ba ka faɗa musu, lala lala, wannan bai kamata ba. Ka kiyashe mu. Shi yasa dai ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa namiji kar ya keɓe da mace daga shi sai ita, domin na ukunsa a wannan lokacin zai zamanto shi ɗan ne, zai yi ta kai kawo, zai yi ta zirga-zirga a zuciyarta da zuciyar shi, har sai ya ga abin da zai auku ya auku na abin da yake na ba daidai ba. Cikin katanga da zaki yi mawa kanki, yar uwa, kar ki kasance mai cakuɗi ɗeniya da maza. Wancan an ce ki keɓance ke da namiji a guri guda, to wannan ki riƙa cakuɗuwa da maza, wannan ba daidai ba ne, baya cikin ɗabi'u na mata kamammu. Mu ga wa'in lokacin da wa'incan ƴan mata da Annabi Musa ya gansu, ya suka yi? Sun kame a gefe, ba su cakuɗu da maza ba. Gashi suna da lalura da ne, amma sun kwammace su jira har lokacin da za a samu keɓancewa, mazan sun tafi, su su abin da za su. Amma yanzu wasu matan yanzu ba su ɗauki cakuɗe ɗiniya da maza wani abu ba, a kasuwa, a ababen hawa, a ina ne, abin da ma ba a da lalura ba dole ba ne da mata za su je su hau layi da maza, su zauna a abin hawa, a motoci da maza, su je ko ina ne, hankalinta tana ganin bakon gani wani, tana ba wa kanta hujjar cewa ai lalura ce. Lalura ba kowace bace ba take amsa irin wannan abu. Da haka duk abin da zaki gwargwadon hali, ki ƙoƙari ki kare kanki daga cakuɗuwa da maza, domin wallahi wannan yana rage wa mace kunya a jikinta a tare da ita, sannan yana rage mata kima da mutunci, sannan za ta saba da abin da yake na ba daidai ba, saboda yau ta yi, gobe ta yi, tun tana ganin girman abin, shi kenan zama cikin maza ba zai zama mata wani abu, dan ta saba, hankalinta kwance, saboda sai ki ga yau da gobe al'amarin kunya da mutunci ya zame a jikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da wani ma'auni wanda zai zama to mana abin lura, kuma idan muka isa za mu ga al'amarin lallai cakuɗuwa tsakanin maza da mata abu ne babba. Manzo Allah ya ce khairu sufufi rijali awwaluha, mafi alkhairin sahu na maza da za su kafa na sallah shine na farko farko, wa sharruha akhiruha, mafi sharrin sa kuma shine na ƙarshe. Sannan wa khairu sufufin nisa'i akhiruha, shi kuma mafi alkhairin sahun mata shine na can ƙarshe, wa sharruha awwaluha, mafi sharrin su shine na farko. Me muka fahimta ana nan? Tsakiyar ƙarshen maza, farkon mata, ta iya yiwuwa akwai ƙofar fitina a nan. Shi sa manzo Allah ya ce waɗannan su ne mafi sharri. Shi kuwa da yake sahun farko, ko mata na bin sallah a baya a can gurin, bai gansu ba ma, bai san so, ballantana yana nan farko. Ita ma wadda take can sahu na can baya ba ta haɗa dalili da cewa za ta iya Haɗuwa da maza ba. Don haka idan har a sallah wadda take ibada, wadda ake sa ran duk wanda ya shigo masallaci ya zo ya kafa sahu, ya zuciyarsa tana ga Allah madaukakin sarki ne, an faɗa ka, to ina ga al'amuran mu waɗanda suke na yau da gobe? Kisa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a idar da sallah a masallaci ya fito, sai ga hanya ta cakuɗe maza da mata, ana tafiya a cakuɗe. Sai ce da mata: "Ista'khirna, ku sassauta, ku jinkirta tukuna za fa innahu laysa lakum an tahquqna at-tariq." Bai dace da ku ba a ce kuna keta tsakiyar hanya. Alaikunna bi hafati at-tariq, ku riƙa bin gefe, ku riƙa matsawa gefe. Kisa in ka ga mace mai mutunci a hanya tana tafiya, ba ganta gatsai tana tafiya a tsakiyar titi ba, tana komawa gefen hanya, saboda nan ce hanyar mata. Su maza nan da nan fifi za su zo su wuce su gaba. Ke ba sauri ba, kin je kin tsaya a tsakiyar hanya, wancan ya wuce ya wancan, wancan ya wuce, wani ma sai ya bangaje ki zai wuce, wani ma kaza. Amma in kina gefe fa, ya fi bayuwa zuwa ga sutura a gare ki. Shi sa a wata riwaya ce: "Laysa lin nisa'i wasatut tariq." Mata kwata kwata ba hanyar su bace ba su bi tsakiyar hanya idan suka tashi suna yin tafiya, su bi abin da yake na gefen hanya, ya fi zamantowa alkhairi a gare su. Wannan tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce dai Nana Aisha radiyallahu anha suka tarbiyyantu da ita bayan wafatin manzon Allah. Wata rana suna dawafi a Ka'aba, sai wata mata take cewa ita: "Zo mu je mu sumbaci Hajar al-Aswad." Sai ta ce mata: "A'a, je ki, ke dai kin ga ki je ki, amma ni ba zan yi ba. Za ki je kai muzahamar maza a gurin sumbatar Hajar al-Aswad?" Wannan fa a wancan lokacin kenan, ina ga yanzu da za ki ga sai kin je kina dawafi, wasu matan kamar za a shaƙe su, numfashinsu na ƙarshe ya fito, sun tafi sai sun je sun tafi dutse. Ya ce miki ba dole. Shi sa sanin wannan ya sa shari'a ta sanya abin mataki mataki mataki. In kin samu dama ki sambata, an baki samu ba ki samu, an baki san ba ki nuna ki wuce, duka na Allah ne. Tunda shi ne ya ce ga yanda za a yi in to ki, amma ba za ki je saboda kina so ki taɓa ki muzahamar rijal. Me kenan kina so Allah ya karɓa ki a haka kin haɗa aikin naki da saba mishi? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ko a gurin karatu, kar mu ɗauka wai za mu cakuɗi da maza wai da hujjar wai karatu, irin yadda ake a higher institution, namiji nan, namiji can, mace da ana tare, mun tana zaune a handle ɗin kujera, shi yana an yi magana ki ce karatu. Mata suka zo suka tambayi manzo Allah: "Ya Rasulullah, ka sanya wani rana da zaka dinga mana karatu." Ya ware lokaci guda da zai je ya zauna tare da su ya musu karatun su a keɓance, saboda mata ɗin su kira ne ɗan a killace su. Cikin hanyoyi, mace ba ta musafaha da namiji. Wannan wani boko ne na can da aka aro shi aka kawo mana, ba tarbiyya ba ce ba ta addini. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa taɓa jikin mace wadda take ba tashi ba, muharramar shi ba. Ta ce ko mubaya'a zai yi ma da mata, yana yi ne da magana. Kai ko ka san idan dai mubaya'a, duk da muhimmanci da take da shi, amma addini bai yadda a zo, manzo Allah bai yi musabaha da mata ba, to ballan tana wani al'amari nan na duniya wanda bai kai haka ba. Ya faɗa da kansa ya ce: "Inni la usafihu nisa, ba na musafaha da mata." Da haka kar ki yadda wani abu da zai sa wani alaka ta gogayya ta gitta tsakanin ki na namiji, hanya ce da za ta iya kaiwa zuwa ga abin da ba za a yi fata ba. Ki yi ƙoƙari sautin ki idan har za ki magana da maza waɗanda suke a janib, to kar ki rangwada shi. Allah ya ce: "Wala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa." Yana daga cikin fitilar yanzu wayoyin nan da waye, yan mata in suna wayan yin kamar za a kamar muryar mage, wata ma ki rasa ya suke karya murya. Wallahi ƙofofin fitina ne. In za ki magana, ki magana da sauti ki yanda kin san straight forward kike faɗa, amma ki adana wannan duk wani kalamin da wani ranga da murya ki can, akwai ranar da za ki yi su ki samu lada, amma nan in kin yi fitina za ki buɗe. Da haka mace ta ƙwarai har kullum ya zamanto idan za ta yi magana tana amfani da sauti ne wanda ya kamata, wanda ba zai zamanto ƙyasta a shana ba ne ba da ƙofar fitina, domin zukata suna saurin raurawa da abin da kunnensu yake ji na sauti ko na maganganu, ta fuskar sautin da za su yi da fuskar kalmomin da waɗannan maganganu suka ƙunsa. Cikin hanyoyi, aure akan lokaci yana daga cikin manyan dalilai da suke riƙe ma wa mace ƙimarta da mutuncinta. Aure akan lokaci. Shi sa yanzu sai ka ga dokin irin waɗannan ra'ayyuka da suke zuwa mana a na ana ganin sai an cimma wasu abubuwa na matsayi na rayuwa, sai an kai mataki kaza, sai an gama diploma, sai an gama digiri, sai an yi kaza, sannan za a yi aure. Waye ce za a iya riƙe mutuncin a wannan lokacin? Ba lallai. Wata iya fitowa ne da za ta faɗa ta ce ba zan iya ba, amma a ƙoƙarin cin waɗannan manufofin da muke ganin su na duniya, wanda bai zama lallai ma Allah ya sa akwai wata moruwa ko amfanuwa a kai ba, Sai mu kawo dalilin da 'ya'yanmu za su zo su rasa kimarsu da mutuncinsu. Shi yasa ka'ida da manzon Allah ya sa, idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan an zo neman auren nan, to a bayar inda wanda aka yi da addinin sa ne da ɗabi'unsa da mu'amalarsa, to ayi ta je can ta karatun ta, ta riƙe wa kanta wata katanga. Mace in tana so ta tsira da mutuncinta, dole ta ƙarfafa janibin ɗabi'ar ta na kunya. Dole ta zamanto mai kunya ce a cikin dukkanin al'amuranta, sannan ta zamanto mai kare ganin ta ce. Kar ki ɗauka wai kaɗai da Allah madaukakin sarki ya ce wa kullum mu'minina yaghdudna wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, ba su kaɗai ba, an ce wa kullum mu'minati yaghdudna min absarihinna. Kuma mata, ku kare gannan ku. Ba kin ga mutum kin bi da ido, wani ya wuce ko ke in ke ce gina tafiya, maza sai kallo bayan. Wallahi matan ma suna yi, a ji tsoron Allah. Wannan kallo din idan yayi yawa fitina ce, yana haifar da abubuwa da dama. Wallahi duk abin da addini ɗin nan ya ce mana, to mu yi ƙoƙarin ya zama to mun kiyaye shi, to sai mu zauna lafiya. Ɗan uwa, wannan kaɗan kenan daga cikin hanyoyi ko mu ce katangu da mace za ta gina wa kanta a cikin rayuwarta a matsayinta na musulma domin ta tsira da mutuncinta. Akwai abubuwa da dama waɗanda suke taimaka domin cimma waɗannan ganuwa. Saboda yanayi na lokaci dole ba zan yi bayani a kansu ba, sai dai in kira su sardan. Lallai iyaye masu tarbiyya da zamanto sun tarbiyyanci 'ya'yansu akan kunya da kamewa tun suna ƙanƙanin su, ba sai sun girma ba. Yarinya mace tun a tasowarta a nuna mata cewa ke mace ce mai kamewa ce, mai mutunci ce, ba komai zaki ba, ba kowane irin wasa ba ne naki, ba kowace irin magana bace taki, ba kowace irin shiga bace taki. Ba don kina da yayyanki maza ki fito ki shirya a gaban su ba. Wasu kuskuren da wasu iyaye mata suke yi, in kina da yaro namiji sai ki ce je wa ƙanwarsa wanka, je kai mata tsarki, je kai mata kaza. Wannan ba daidai ba ne ba. Mace tun daga ƙaramin nan ki nuna mata ita yar sutura ce. Kullum a matsayin ki na mace musulma ki riƙa ƙoƙarin kina sabunta wa kanki waɗannan ɗabi'u. Kar ki ɗauka ruwa ta sha. A'a, in kin ji kin zame a nan ɓangaren, ki ƙoƙarin ki dawo da kanki, ki sama wa kanki abokai na ƙwarai nagartattu wanda za ku rinƙa musayar al'amura na alkhairi a tsakaninku, ba wanda kina cikin su tsindin su marasa kirki bai da gobe wataƙila ta iya yiwuwa su zo su ja ki a kai. Duk wata hanya da kika san cewa wannan hanyar za ta iya kai ki zuwa ga rashin ɓullewa, wani aiki ne, wani karatu ne, wata mu'amala ce, wani abu ne, ko menene da kika san akwai tsoron cewa zan iya rasa mutunci na akan wannan hanyar, to ki ƙoƙari ki kauce mata. Wannan kallace kallace da ake yi na zamani, musamman da wayoyin mun nan, abubuwa da gasu nan sun zamo a buɗe, kowane sharri kake so za ka gan shi. To sai mun yi wa kanmu rariya, mun yi taka tsantsan, domin wannan hanya ce ta shedan, sawu ne na shedan da mabiyansa da suke ƙoƙarin sai sun dulmiyar da al'umma. Idan mutum bai yi da gaske ba, to zai zamanto ya faɗa a ciki. Daga ciki akwai yawaita addu'a kamar yadda yake a matsayin hanya ɗin, to kuma a nan gurin dalili ne da zai tabbatar miki da wannan. Mutum har kullum ya rinka ƙoƙari yana addu'a akan Allah madaukakin sarki ya shirye da shi ta farki madaidaici. Sannan kuma dole ne sai kin yi haƙuri. Ita hanyar Allah madaukakin sarki har kullum tafa take da ƙalubale. Duk wanda ya ce yana so ya gyara, ya daidaita, ya tsira, to sai ya haɗu da ƙalubale, a ƴan uwa ne, a dangi ne, a ƙawaye ne, a yau da gobe wannan ya miki izgili, wancan ya miki kaza, wancan ya ce miki kaza. Dole sai kin yi haƙuri, kin jure, kuma ki zamanto lallai kin samarwa da kanki wasu daga cikin nagartattun mata wanda za ki ajiye su a matsayin kina kallon su, wannan su ne madubin rayuwarki, wannan su ne allon kwaikwayonki, ta yadda kullum kina ganin su yau da gobe, kina karanta sirarsu, kina karanta tarihin su, to za ki yi ƙoƙari kina ɗauka daga halayensu kina sanyawa a cikin al'amuranki. Mace mumina ta ƙwarai lallai, kamar yadda na faɗa a farko kuma zan nanata a yanzu a ƙarshe, ta sani cewa kare mutuncin da kimarta taska ce mai tsadar gaske da bai kamata ta yi wasa da ita ko ta yi wasa da ita ba, ko menene kuwa girman wannan sababi. Ta yi ƙoƙari ta kiyaye mutuncinta. Mace ce ita budurwa, mace ce ita mai aure, mace ce dattijuwa da shekarunta sun yi nisa, yakfi cewa ita dai mace ce musulma wadda addinin musulunci ya sayar mata da inuwa ta musamman wadda babu wani addini, babu wata ƙa'ida, babu wata doka ko tunanin wasu mutane da suka samar mata da wannan daraja da mutunci da aka kai ƙoƙari ta killace shi, domin tabbas Allah madaukakin sarki zai tambaye ki akan wannan ni'ima da ya miki. Thumma la tus'alunna yawma idin anin na'im. Allah madaukakin sarki yake roƙo da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka, abinda na faɗa na daidai Allah ya sa mu tarayya da ni da ku baki a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah madaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.